A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa iyaye mata na ci gaba da martani ga batun matar nan da ajiya aka gano bidiyon ta a shafukan sada zumunta tana murna haddashewa bayan da mijinta ya yi wa kishiyarta saki uku. Yayin da su kuwa makwabtan gidan mutum biyun nan da rundunar 'yan sanda ta jihar Kano ta yi kukan yadda suka dinga shirga ƙarya a kafafen sada zumunta, a yau dai an gurfanar da su a kotu, har ma dai tuni kotu ta yi umarni da adana su a gidan ajiya da gyaran hali. Ita kuwa matar nan da ajiya ta sassaɓa wa budurwar mijinta fuska da reza, a yau dai mijin ya yi mai ɗungurungum wai haihuwa da hanji don kuwa ya sauwaƙe mata. Waɗannan da ma dai ƙarin wasu labaran na tafe ta cikin shirin na yau tare da ni Abubakar Haruna Galadanci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannan mu kuma da sake kasancewa a daidai wannan lokaci ta cikin wani sabon shirin na ƙwaryar ƙira wanda 'yan magana kan ce mai komai da akwai. A nan kuma al'umma da dama na ci gaba da martani akan wani faifan bidiyo da ke ci gaba da karaɗe shafukan sada zumunta, musamman ma da yadda aka gano wata mata na yin cakulkuli har da juyin waina da wani mutum da take kira da bebi. Da yawa dai musamman ma dai mata na nuna takaicinsu yadda aka gano wancan mata na wani abu tamkar ba da umarni ga shi wancan mutum da take kiransa da bebi, wani al'amari da aka alakanta da cewar akwai da yanayi na rashin kamun kai har ma dai da wuce makaɗi da rawa wajen tafi da mu'amalar aure ta yau da gobe. Domin kuwa waccan mata an jiyo ta yadda take murna har ma da tunziri ga shi bebi, tana mai nuni da cewa yadda shi bebi ya saki kishiyarta abin ya yi mata siga, har ma dai take cewa ya ƙara da tofin alatsi ne akan iyayenta, wato dai ita waccan kishiya tata da aka saka. Sai dai ga mutane irin su Malama Binta Khalid Muhammad da ta gajiya ta ga yau ake kuma fatan a sake damawa da ita a gobe, ta bayyana cewa kuskure ne gundume me wannan mata ta yi wa kanta, kuma ta jira haƙƙi domin kuwa ba zai batta ba, kasancewar a baya an yi dubu wane ɗari.
Ni ne Allah wadare da wannan mata, kuma ba kyau dai ka tsine dan uwanka musulmi, amma abin da ta yi duniya suka gani abu ne abin muni, saboda mace kamar yadda Hausawa suke faɗi cewa ta san cewa ya mace ita ma yar uwarta, idan aka yi mata ko aka yi kanwarta ko aka yi wani a gidansu ba za ta ji daɗi ba. Tana murna cewa kuma har a bidiyon tana nuna cewa ya zagi iyayen waccan da ya saka, duk abin da kai sai an maka. Ta rubuta dole ne sai an yi mata. Kar ta ga tana murna yanzu, to akwai ran da za ta yi kuka kuma za ta tuno da irin wannan rana. Rana dama yana maimaita kansa, wannan haka ne. Na biyu kuma, duk macen da ta yi mulki a gidan miji ta nuna isa, ta nuna ita wata ce, ta fi ƙarfinsa ta hanyar asiri ko kuma wani tsubu, ko kuma in ce take juya shi ta hanyar kissa da munafunci, take cutan yan uwanta waɗanda suke zaune, ko da haɗaka suka yi namiji suke tare, to 'ya'yanta ba za su yi albarka ba. Kuma in sha Allah ba za ta mutu ba har sai ta ga yadda 'ya'yanta za su kasance a duniya. Saboda me? Ita ma ta aikata wa 'yansu, to ita ma za ta ga yadda in ma bai faru akan ta ba zai faru akan ɗanta. Dole sai ta ga wannan bakin cikin.
Ba ta iya yiwuwa fahimtar juna da yarda da aminci suka samu take iya yin irin wannan, shi kuma tunda an gano shi ba abin da ya dame shi yana ta murna ma yana dariya.
A'a, babu fahimtar juna da yadda da juna a wannan lamari. Duk mai hankali mai tunani idan ya kalli abin dole ne ka san asiri gaskiya ne, kuma asiri yana kama kowa.
Wato zargin da kuke yi kenan asiri ta masa.
Gaskiya a nawa fahimtar, saboda mai hankali akili kuma mai magidanci kamar wannan a matsayinsa namiji wanda yake da tunani da yafi na mace, duk rashin tunanin ka duk juyawar da matarka ta maka ba za ta ce har kai kukan akuya ta ce ma ya ce ma ba, ta ce kaza ya ce kaza, kana ganin sai da ta yi mai kamar kukan akuya da nan suka rere duk sai da ya ansa ta bayan ya zagi sarkarsa, kuma ka ce zagi sarkarka ka zaga, to wannan abu gaskiya babu lafiya. To in ma ba asiri ta mai ba to kansa ba ɗaya ba.
Wato a nema mata taimako kenan.
A yan uwa musulmi zan ce kenan su yi mai addu'a. Ko ni wallahi sai da na ce in na yi sallah sai na sa shi addu'a. Kaga ban san shi ba, amma sai dai mu faɗa wa Allah, Allah ya kwato shi daga hannun wannan azzalumar mata. Dan ni na kira ta da azzaluma. Shawarar da zan iya bayarwa shine A matsayinta na mace ya kamata ta gaggauta tuba ga Allah, ta kuma nemi tuba na wannan mata da ta zalunta, saboda ne Allah baya yafi hakkin wani akan wani. Ta musguna mata, ta musguna wa zuri'arta, duk duniya sun gani. 'Ya'yan wannan mata za su ga yadda ake zagin iyayen kakanninsu kenan na dangin uwa, kuma za su ga yadda aka saki uwarsu kuma take murna. Kaga ko abin bakin ciki ne, dole ta nemi yafiyarta, ko a ce shi ya ga dama ya saka, amma yadda ta sa ya aibata ta, ya zage ta, kuma ta kira sunanta a social media, duk duniya suka ci, ta ci hakkinta, saboda cin mutuncin musulmi dan uwanka ma zunubi ne.
Kuma da fatan Ubangiji ya kwato bebi daga inda ya fada. Mu leƙa kotun majistirar mai lamba 2 wadda ke zamanta a unguwar Noman Land, kotun da a yau dai ta aike da wasu mutum biyu da rundunar 'yan sanda ta jihar Kano ta gurfanar da su, Maniru da kuma Bala, mazauna unguwannin Ɗorayi Ciranci, da a kwanaki 3 da suka gabata mai sauraro kaga yadda rundunar 'yan sanda ta jihar Kano ta yi ta kokawa kan abin da ta ce waɗannan mutane sun yi bayanai a kafafen social media na zuƙi ta malle a dangane da al'amarin da ya faru na kisan iyalan bawan Allah nan a unguwar. Wanda a ƙarshe rundunar babbar matsalar da take fama da ita kenan, domin kuwa abu zai zo ya faru da ya kamata a ce makota sun ɗauki mataki nan take gabanin zuwan 'yan sanda, amma sai su ƙi su laɓe a gida, wani ma waya zai ɗauko ya fara bidiyo ya sa a social media don ya samu trending. Rundunar 'yan sandan dai ta jihar Kano ta bayyana cewa abin bai mata daɗi ba yadda waɗannan mutane suka dinga shirga ƙarairayi da sunan cewa wai ai sun gani sun ji kuma abin da ya faru, har ma dai ita marigayiya sun jiyo lokacin da take ta kuwar a kawo mata ɗauki. Tuni dai kotu ta aike da waɗannan mutum biyu, Honorable Bala da kuma Maniru, gidan ajiya da gyaran hali sai mako mai zuwa idan Allah ya yarda. To dama dai Hausawa kan ce gani ga wane ya ishi wani tsoron Allah. Yanzu kuwa bari mu je ga Hafsatu Ahmad Ɗandago ɗauke da rahoton ta na sakonnin da masu sauraro kuke aiko mana a dangane da rahotannin da kuke saurare.
Masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci. Kamar yadda al'adar rahoton namu yake, yakan ɗauki wasu daga cikin saƙonnin da masu saurare suke turo mana na sanar da mahukunta halin da yankunansu suke ciki ta hanyar turo mana da saƙon murya ta kan wannan lambar waya kamar haka: 08134982159. Ga saƙonnin kamar yadda muka saba.
Assalamu alaikum Premier Radio, barkanku da wannan lokaci. Allah ya ƙara basira, Allah ya ƙara ɗaukaka. Ya muka ji da wannan rashi na wannan baiwa Allah? To Allah ya ji ƙan wannan mutane, Allah ya musu rahama. Akwai titi da ya taso daga Gora zuwa Kubaraci. To titin nan gaskiya akwai gyara sosai saboda ya yi ramuka kwazazzabai haka dai, gaskiya abin da ba a cewa komai sai addu'a. Ga mai girma gwamna a duba wannan titi na Gora. Dai sunana Bashir A Yakubu, Kubaraci Galeji.
Muna magana da Jamila Hafiz daga Rogo. To mu dai kokenmu, akwai wata hanya a wani gari wai Gwangwan. To gaskiya hanyar nan suna da buƙatar gada, kuma ma dai titin gabaki ɗaya duk ya bi ya lalace, don gaskiya ana shan wahala sosai. A yanzu haka bayan lalacewar hanyar kuma gada ta riga ita ma ta karye, a taimaka mana.
Salamu alaikum ƙwarar ƙira, fatan alkhairi a gare ku. Gaskiya wannan yaro, wannan mutumin da izo ya aikata wannan abu akan titin unguwar da gaskiya Allah wadai da wannan hali irin na mutane. Allah ya kawo mana ƙarshen wannan al'amari. Kuma muna koken titin mu na ƙarshen katangar Northwest zuwa farar hula, don Allah gwamnati ta kawo mana agajin wannan titi. Wallahi al'ummar wannan yanki suna cikin wani hali na wannan titi. Don Allah gwamnati ki kawo mana agajin wannan titi da ita daga ƙarshen katangar Northwest zuwa farar hula. Sako daga Ummu Hidiyan daga unguwar farar hula bayan Northwest.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Shirin ƙwarya ƙera. Gaskiya saurayi mai cin amanar budurwarsa ya gudan mata da waya, girma ya faɗi. To amma ka sani kowa ya ci amana ya saurari lokacin da sakamako zai dawo masa. Ke kuma baiwar Allah, muna jajanta miki, Allah ya baki kuɗin da zaki sayi wata. Wannan shine fatan da za mu yi miki. Manzala Hamisu Tudun Doka Yalwan Faki.
To manufar wannan rahoton dai domin koken naku ya isa kunnuwan waɗanda lamarin ya shafa domin gyara ko tunawa da jama'ar da ke rayuwa a muhallin. Kada dai ku manta, saƙon murya, suna, haɗi da adireshi kaɗai muke buƙata ta kan lambar wayar da muka saba karɓar saƙonnin, ita ce 08134982159. Muna dakon wasu saƙonnin daga gare ku.
A gaishe ki da ƙoƙari.
A shirinmu da ya gabata, mai sauraro, mun fara kawo maka batun yadda wani bawan Allah mai suna Malam Umar ke bayyana mawuyacin halin da shi da kuma sauran 'yan uwansa ke ciki tun bayan da ɗan uwansu ya ɓatan dabo a nan Kano shekara guda kenan, ya fito daga gida da sunan ya tafi wani kamfanin gadi da yake aiki a wajen. Har ma dai a bincike 'yan sanda sun kamo wani mutum guda tare da gurfanar da shi a gaban kotu, wanda ake masa tuhumar lallai yana da masaniya yadda aka yi shi Abubakar dan uwan shi Malam Umaru ya ɓace ɓat shekara guda kenan bayan da aka samo layin wayarsa a hannun shi wancan mutum. To sai dai yau ma dai an sake kwatawa, domin kuwa wani bawan Allah mai suna Baba Garba daga unguwar Brigade Gama PRP shi ma dai ya leƙo filin ƙwaryar ƙira, inda yake wasafa wasu maganganu masu matuƙar ɗaga hankali da tashin zuciya, yadda ya ce shi ma kwanaki 48 kenan yau ya nemi ɗansa saurayi ɗan shekaru 30 ba kaɗan ƙaurawan bai ya rasa, bayan da aka yi zargin batan wannan matashi na da alaƙa da wani maƙwabcinsu.
Yawwa, ni abin da yake tafe da ni, wato yaro na ne wani mutum mai suna Ali ya ɗauke shi suka tafi aiki, to bai dawo min da shi ba har yanzu ɗin nan. Sunan yaron na Yusuf Abubakar.
Shi waye kuma kake zargin ya ɗaukan ma yaron?
Ali Yusuf.
Kana da wata alaƙa da shi ne?
A'a, ba ni da wata alaƙa da shi ne.
To ɗan yi mana bayani, ya ɗauke shi ya raka shi wani guri ne ko kuma sun tafi wani abu ne?
Ya ɗauke shi dai da daddare aka ce ya zo ya ɗauki yaron nan ya tafi da shi wai aiki, kuma har yanzu bai dawo min da shi ba.
Aikin me?
Eh to, aikin ne dai ban san na meye ba.
Lokacin da ka bibi yanzu magana kwana nawa ake yi?
Yanzu magana kwana daga wancan watan zuwa wannan watan a cire kwana 2. To iya tsawon lokacin kenan.
A halin yanzu ya ake ciki dangane da maganar ɗanka?
A halin yanzu har yanzu shi Ali baya ansa cewa ya ɗauki yaron nan ya kama min yaro sun tafi aiki har yanzu ɗin nan. To abin da ya kai mu habban fai da muka rasa yaron he muke bibiya muke bibiya, shine sai wani ana ce masa ɗan Small, shi ma a nan PRP bus stop ɗin yake, sai ya zo gidanmu ya ce a gaya wa Baba Yusufa.
Mai ɗakin ka kenan?
Yawwa, mai ɗaki na kenan. A gaya mata an kama Yusufu a Badawa, wannan yayar tasa ta gayawa ta je. To kaga ta haka muka san, muka ce to wa ya ɗauke shi, ya ce Ali ɗan Jagaliya ne ya ɗauke shi suka tafi aiki Badawa. Ni ɗana yana wajen Ali domin shi ne ya zo ya ɗauke shi, kuma har yanzu bai dawo min da shi ba.
Kamar a halin yanzu baba, ya kake iya kwana ka tashi?
A a a a a. Ai ni dan namiji ne wallahi, inda Allah ya sa kaga uwar yaron nan yadda take, wallahi da ta tashi daga gidana ta koma gidan yar yaron, saboda akwai 'yan nutsuwa can, suna da 'yan nutsuwa za su rarrashe ta, amma wallahi wallahi ba ma bacci. Ba ma bacci da ni da ita, na ga abun yayi yawa. Na ce Rabi ki zo ki ɗauki wannan Maimuna ki koma gidan ku ɗan sati 2 ko ta riƙa cin abinci.
To sai dai da yake tuna al'amarin aka miƙa shi gaban kotu, idan Allah ya so a ranar zama na gaba mai sauraro za ka ji mu da yadda lamarin ya kasance. Can kuwa daga jihar Taraba, uwar gidan gwamnan jihar ce ta yi tofin alatsi ne tare kuma da bayyana cewar ita a kan kanta za ta tabbata an hukunta matan nan da ta yi amfani da reza wajen kyakketa fuskar wata yarinya a wani salo na nuna kishi mijinta na kula waccan yarinya. Wakiliyarmu Aisha Rabi'u Musa tana da ci gaban labarin.
Tun dai bayan bayyanar labarin Ramatu Abbas, wacce ta yanka fuskar budurwar mijinta da reza mai shekaru 17 a duniya a ƙaramar hukumar Donga ta jihar Taraba. Mai ɗakin gwamnan jihar Taraba ta yi Allah wadai kan wannan lamari, wanda ta sha alwashin tsayawa ita budurwar domin dai ganin an kwato mata haƙƙinta. Tana mai cewa dole ne a ɗauki mataki kan Ramlatu domin dai ire-irenta da ke tunanin aikata makamancin hakan su farga tun kafin lokaci ya ƙure musu. Wanda ta ce babu dalilin da zai sanya don kawai ana zargin cewa budurwarsa ce har ta yi ƙoƙarin nakasa ta. Ta ce dole ne hukumar kare haƙƙin ɗan adam su shigo cikin lamarin domin dai a ƙwatar wa mai haƙƙi haƙƙinsa. To sai dai a safiyar wannan rana ma mai ɗakin Ramlatu ya ce ya saki Ramlatu bayan dai ta keta fuskar budurwar tasa. Rahotannin sun bayyana cewa mijin nata ya sake ta ne ya kuma kore ta bayan faruwar lamarin.
A ranar Alhamis ne dai matar ta mika kanta ga 'yan sanda bayan da gwamnatin jihar ta sanar da cewa za ta ɗauki tsatsauran mataki a kan Ramlatu, kuma tilas ne ta fuskanci hukunci daidai da abin da ta aikata. Tuni dai a yanzu haka Ramlatu aka gurfanar da ita a gaban kotun majistiri da ke karamar hukumar Wukari, inda kotun ta bayar da umarnin tsare ta a gidan gyaran hali da tarbiyya har zuwa ranar da za a gama sauraron shari'ar. To masu iya magana dai kan ce gani gawa ne ai ya ishi na tsoron Allah.
A gaishe ki da ƙoƙari. Wanda da hakan ne kuma muke karkare shirin na wannan lokaci a madadin waɗanda suka taimaka shirin ya zo gare ku kamar yadda kuka ji daga nan sashin al'amuran yau da kullum na Premier Radio, musamman ma Hafsatu Ahmad Ɗandago da kuma Aisha Rabi'u Musa, Abubakar Haruna Galadanci da na shirya shirin kuma na gabatar nake mana fatan saduwar alkhairi.